Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Mijin Hanifa, wanda yake zuwa muku a duk ranar Laraba, wallafar Queen Sami. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda sallama Hanifa ya dakatar da su Anti Hibba da Uncle Faruk. Ta ƙaraso ta gaishe su tana zama bisa sofa mai zaman mutum ɗaya. Uncle Faruk ya miƙe yana mata wasa da zolaya. Matan Nebi, sunan da yake kiranta kenan. Kai Uncle, wallahi ko daɗi fa sunan nan babu. Uncle Faruk ya fice yana yin murmushi. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Anti Hibba ta ce, "Hanifa, akwai magana da nake so mu yi." Hanifa ta gyara zama gami da cire hijabin jikinta don ta ji antin nata sound serious. "Hanifa, kina son Haidar? Please just tell me true. Kar ki ɓoye min komai. Be honest with me, kin ji?" Shiru Hanifa ta sai bugawa da ƙirjinta ke yi da sauri da sauri. Kallon ƙasa kawai take yi, ta ma kasa ɗago idanunta. Nan da nan hawaye suka cika idanuwanta. Anti Hibba ta taso daga kujerar da take ta dawo kusa da Hanifa. Ta riƙo ‘'yan yatsun hannunta ta ce, "I know exactly how you are feeling right now. Na sani this is hard for you, but I just want to know if you really love him." Girgiza kai Hanifa ta shiga yi tana faɗin, "Aunty, I never love him. I don't love Yaya Haidar. Ba na son sa ko kaɗan, Aunty." Aunty Hibba ta gyaɗa kai ta ce, "Shikenan, ki daina kuka please. Na yarda baki son sa." Ta ɗago tana goge hawayen idanuwanta kafin ta ce, "Aunty, me yasa kika tambaya?" Aunty Hibba ta ce, "Hanifa, the truth is that Haidar ya faɗa cikin mummunan jarrabawa." Gaban Hanifa ya faɗi ras. Tana sauraron me Aunty Hibba za ta ce. Aunty Hibba ta ci gaba da faɗin, "Haidar was arrested last week. Ana zargin sa da kisan wata budurwa. In taƙaice miki zancen, Haidar ya amsa laifinsa, amma dukkaninmu ba mu yarda zai aikata hakan ba. Sannan Abba ya ce ba shi ba Haidar tun kan abin da ya yi miki. Please ki yafe wa Haidar, ko Abba zai yafe masa. La'alla Haidar ya samu sauƙi cikin lamuransa." Tashin hankali gobarar gemu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaba ɗaya Hanifa ta ma rasa me take saurare daga bakin Anti Hibba. Kamar wacce aka zabura haka ta miƙe. Anti Hibba ta riƙo ta tana faɗin, "Ina za ki, Hanifa?" Take hawaye suka shiga ambaliya a fuskarta tana faɗin, "Wajen Yaya Haidar zan je, Anti. I really want to see him. Wallahi ƙarya ake masa, Anti. Wallahi ba zai iya kisa haka kawai ba." Rungume ta Anti Hibba ta tana faɗin, "Calm down, Hanifa. Ya isa, ki tsaida hankalinki waje guda." Kuka sosai Hanifa ke yi tana faɗin, "Don Allah ki kai ni na gansa. Ina son ganin wani hali yake ciki. Don Allah ki kai ni, Anti. Kar a kashe sa. Ni ma mutuwa zan yi." Sosai hankalin Anti bai tashi har ta yi da na sanin sanarwa Hanifa. Don wuni ta tana kuka, ta ƙi cin komai, sai kuka kawai take yi. Babu yadda Uncle Faruk da Anti ba su yi ba su kwantarwa da Hanifa hankali, abu ya ci tura. A ranar haka ta kwana zaune tana abu ɗaya, kuka da ta tuno Haidar. Washe gari suka zo Kano, Mami ce suka soma haɗuwa da ita. Mami tana ganin yanayin Hanifa da ita kanta Anti Hibba har ma da Uncle Faruk ɗin ta gane akwai matsala. Da gudu Hanifa ta haye jikin Mami tana kuka mai tsuma zuciya. Ita ma Mami kuka take yi, kukan ne ya kubce mata. Haka ilahirin mutanen gidan suka yi ta faman kuka har da Inna da Sumi. Abin sai ya dawo musu sabo. Abba da kanshi ya shigo har ɗakin Mami inda Hanifa ke kwance. Zama ya gefenta, da sauri ta tashi tana share ragowa hawayen da ke idanuwanta. Abba ya ce, "Daughter, ba na son ganin hawayen nan naki. Ki tashi ki ci abinci, sannan ki cire magana Haidar ga baki ɗaya daga zuciyarki. He got what he deserved. Ɗaya daga cikin 'yan matansa da yake cin amanar ki da su, ita ya kashe. Kin ga babu abin da za mu iya yi tunda rayuwar da ya saba wa kansa kenan." Murya na rawa take faɗin, "Abba, wallahi sharri ne, wallahi ƙarya ake masa. Ni ba zan taɓa yadda ya yaka ba, Abba. Dan Allah Abba, ka sa baki a sakar mun miji." "Enough!" Abba ya daka mata tsawa, abin da bai taɓa mata ba. "Ko da wasa kan na kuma jin kin kira Haidar mijinki. He don't deserve you. He don't deserve any of us here. He is a murderer. Kar ki mance he confess it. Ya aikata laifin. Kafin ya a yanke masa hukuncinsa zai rubuto miki takardar sakinki. Nan ba za ki yi takabansa ba." Daga haka Abba ya sa kai ya fice. Kwanciya ta yi bisa gado ta ci gaba da rusa kuka mai tsuma zuciya.
Babu yadda Aisar bai yi ba Haidar ya daina jinjina ma kansa laifin, amma Haidar ya ƙi. Ƙarshe ma idan Aisar ya zo wajensa baya fitowa. A ɓangaren Hanifa ma abu ya yi affecting ɗinta sosai. Idan ka ganta yanzu sai ta baka tausayi. Ita kanta bata san tana son Yaya Haidar har haka ba. Yau tana kwance ɗakin Inna bayan ta gama lallaɓa ta, ta ɗan saka wani abu a cikinta. Sif ɗinta ta buɗe ta ciro ledar da kwanaki Haidar ya bata. Wani kwali ta ciro a ciki, ta shiga juya kwalin, ta buɗe ta ciro waya mai ɗan karen kyau da tsada. Da gani ya ji kuɗi, ta ciro caja ta jona a socket. Gani ta har ya kira ta bata ɗauka ba kwanaki. Alamun a kunne ya bar wayar kenan. Wallpaper ɗin screen ɗin kuwa hotonsa ne a jiki da kakinsa. Ya sha baƙar glass, ya yi kyau sosai. Ta yi murmushi tana shafa kan screen ɗin da hannunta. Bata san sanda bakinta ya furta "I love you so much, Yaya Haidar." Ta runtse idanuwanta, siraran hawaye suka sauko. Haka ta rungume wayan cikin ƙirjinta tana tuna ranar da suka rabu da daddare, ranar da ya yi ta ririta ta, yana roƙon ta gafara. Kuka sosai ta shiga yi tana faɗin, "Na yafe maka, Yaya Haidar, na yafe maka duniya da lahira. Allah ya toni asirin duk wanda ya ƙulla maka wannan baƙin sharri." A kwana a tashi babu wuya, yau watan Haidar 1 da sati 1 gidan kaso. Idan ka gansa ya rame, hakan nan ya ɗan yi baƙi, alamun ba zaman jin daɗi yake yi ba kenan. Babu yadda Aisar bai yi ba akan yayi hiring good lawyer wa Haidar for their coming trial, amma fir Haidar ya ƙi, musamman da ya ga babu wanda ya zo wajensa sai Sef, shi ma ɗin Abba bai san ya je ba, a sace ya je. Ko da Sef ya faɗa masa irin damuwar da Hanifa ta yi, bai wani damu ba. Abin na Haidar dai sai addu'a, kamar wanda aka saka masa hannu. Yana zaune yana jiran a fito da Haidar. Duba agogon hannunsa ya ga time ya soma tafiya. Ganduroba ɗaya ya fito ya sarawa Aisar kafin ya ce, "Sir, lokacin da aka ware don ganawa da prisoner ya kusan tafiya. Sannan shi Kaftin AA ya ce bai son ganin ka." A hasala Aisar ya miƙe yana kallon ganduroban nan kafin ya ce, "What the heck are you talking about? Look, I am not leaving here until I talk to him. Ba zan tafi ba sai mun yi magana. It's better idan ya fito. Now, go in and tell him ba zan bar nan ba sai ya fito mun yi magana." Sara masa ganduroban yayi ya juya yana faɗin, "Yes sir, right away, sir." Rai ɓace kamar bai san kalaman dariya ba ya fito. Aisar ya bisa da kallo shi ma rai ɓace. Daga nesa Haidar ya tsaya yana watsawa Aisar mugun kallo. Aisar ya taso ya ƙaraso gabansa ya ɗan sassauta murya ya ce, "How are you doing?" Ko kallo bai ishe Haidar ba ya ce, "As you can see." Aisar ya furzar da iskar bakinsa kafin ya ce, "Zan tafi Kano gobe." Da mugun mamaki Haidar ke kallonsa kafin ya ce, "What for? Me zai kai ka Kano kuma?" "I'm gonna confront them. Zan samu iyayenka, Haidar. Zan faɗa musu komai, everything. Duk abin da ya faru, it was my fault. Ina ga idan iyayenka sun yafe maka suka taho Lagos, su za su saka ka yi magana tun da ni ka ƙi jin nawa." "No Aisar, don't ever start. Za ka kuma sa su a damuwa sosai. I have suffered a lot. Please, ka ƙyale ni haka." "No Haidar, ba zan ƙyale ka ba. No, on the contrary, kai ka zaɓi hakan ma kanka. Who do you think you are? Hmm? Haidar, what you are doing is awful. Don't be so manic, Haidar. I can't let you do that. Na faɗa maka, don't you dare melt. Babu ruwanka da tsakanina da family na." Cikin ɗaga murya Aisar ya ce, "You cannot prevent me. I have already made up my mind. Zan same su. Maybe su za ka ji maganar su. Ka bari a ɗaukan maka lauya. Have a good day." Daga haka, Aisar ya juya ya bar Haidar tsaye yana kallon sa kafin aka zo aka shiga da shi.
Aisar yana komawa gida ya tar da Mom zaune a falo. Ƙarasowa ya gaishe ta kafin ya zauna gefen ta, so tight and executed. Nan da nan wata maid ta jere gabansa da kayan sha. Mom ta kalle sa ta ce, "Yaya dai son? Any improvement?" Aisar da ƙwalla suka ciko idanuwansa ya goge kafin ya soma faɗi. "No Mom, he refused to cooperate. He already give up. I cannot lose him, Mom. I have to comfort his family. They shouldn't abandon him just like that. Wallahi Mom, zan iya rantsuwa Haidar was innocent." Daidai lokacin da Dad yake saukowa daga stairs. Aisar ya miƙe yana faɗin, "Wallahi Mom, whoever did this to my friend, he is not going to get away with it. He will pay dearly." Juyawa da zai yi suka yi ido huɗu da Dad. Sa kai Aisar yayi zai wuce, Dad ya ce, "Na ji kana cewa za ka je Kano. Bari na faɗa maka, babu hannuna idan ka ja mu kanka wani abu. I'm warning you, ka cire kanka daga hidimar yaron nan. He is a murderer. Ka san halin Admiral. Wallahi Aisar ka ja ma kanka wani abu, babu ruwana." A hasala Haidar yake faɗin, "Kana farin na bari a yanke wa Haidar hukuncin kisa? Kana nufin na bari ya amshi laifin da ba nashi ba, ba shi ya aikata ba?" "So what?" Daddy ya katse sa. "Ko ya same sa, ba shi ya ja ma kansa ba." "Dad, not tell me you have something to do with that." Aisar ya faɗi ido ƙyam kan mahaifinsa. "What the heck are you talking about, Aisar? This is ridiculous. Don't be so stupid."
Ni dai na faɗa maka, ka cire kanka daga hidimar yaron nan. Girgiza kai Aisar ya kafin ya ce, "I swear I will never rest until the truth finally come out." Daga haka Aisar ya sa kai ya nufi stairs. Dad ɗinsa na kiransa, ko juyowa bai yi ba balle ya tsaya. Ya juya da dubansa ga Mom kafin ya ce, "Kina ji na? Better stop your crazy son before you do something stupid, something that I couldn't handle it." Miƙewa Mom dai tana masa mugun kallo kafin ta ce, "Ina bayan ɗana 100% and I will give him my complete support na ceto rayuwar innocent Aliyu. The guy doesn't deserve that. Kar ka mance irin ƙoƙarin da ya yi wajen taimakawa har Haidar ya nutsu, har kai ma." "Enough, Hannatu," Dad ya daka mata tsawa. "Ku je ku yi duk abin da kuka ga dama, amma wallahi kun ji na rantse, ko me kuka ja ke da ɗanki, babu hannuna ciki." Kallon takaici Momi ta bisa da shi kafin ta girgiza kai kawai ta wuce. Tana mamakin hali irin na mijinta. He will never change. Saukarsa kenan a garin Kano. Hotel ya nema ya kama ɗaki, kasancewar already yamma ta yi. Washe gari da safe misalin ƙarfe 9 ya fita neman gidan su Haidar. Kasancewar Abba ba ɓoyayyen mutum ba ne a garin, yasa bai sha wani wahala samun gidan ba. Momi na ɗaura wa Abba agogo yayin da yake bin fuskarta da kallo. Sosai zaka gano ramar da ta yi. Abba ya sa hannu ya ɗago fuskarta ya ce, "Mariyata, look up please." Kasa ɗago idanu ta yi ta kalli Abba, yana tallafo fuskarta, sai hawaye ya ga yana sauka zirara a fuskar nan nata. Rungume ta tsame cikin jikinsa, ya shiga lallashinta. Suna a haka Sumi ta yi knocking. Da sauri Momi ta tsaida kanta gami da bata izinin shigowa. Gaishe da iyayen nata ta yi kafin ta ce, "Abba, somebody is waiting for you downstairs." Abba ya ce, "Wane ne?" "I don't know him, Abba. Ya ce dai daga Lagos yake." Daga Abba har Momi sai da suka sha jinin jikinsu. Abba ya da kai ya ce, "Ki shigo da shi falo." "To Abba," ta faɗi sannan ta dubi Momi ta ce, "Mami, na wuce school." Mami ta ce, "To, Allah ya bada sa'a ɗaya." Kallon Sumi Aisar yake ta yi, ta masa kama da wata, but ya rasa a ina ya santa. Haka dai har ta fice, Aisar na kallon ta, na son tuno yadda ya san fuskar. "Alhaji, please, don Allah ku taimaka. Na san idan ku kuka yi wa Haidar magana, he will cooperate. Don Allah kar ku bari a yanke masa hukuncin da babu laifinsa." Abba ya gyaran murya ya ce, "Young man, da ka tashi ka tafi, da ya fi maka sauƙi. Ta yaya za mu kare mutumin da ya amsa laifinsa da kansa?" Alhaji na duban Alhaji, a duba al'amarin nan don Allah. Abba ya miƙe yana duban agogonsa ya ce, "Ina da abun yi, idan ba za ka damu ba, ni zan fita." Aisar ya dubi Momi ya ce, "Hajiya, please say something." Mami ta ɗan kalli mijin nata ta ga babu alamar wasa a tare da shi. Har Abba ya kai ƙofa Aisar ya ce, "Okay, fine, a ƙara minti 2, a ƙara minti 2, don Allah, abin da zan faɗa yanzu is very important. Haidar bai aikata laifin da kuke tunanin ya yi ba da ganganci. He was trying to save a life. Shi yasa ya aikata haka. I was the guilty one. Laifina ne. Ni na ce masa idan bai bari na fita da Hanifa ba, ba zan fasa map ɗin ba. Kuskurensa ɗaya da bai faɗa min Hanifa matarsa ba ce. Amma wallahi, believe me, ko da can I have no bad intention for her." Cikin rashin gane ina Aisar ya dosa Abba ya juyo yana masa mugun kallo. "Mami is confessed." Gaba ɗaya kallon Aisar suke yi kafin Abba ya ce, "Spill it out. Yi min bayani, me kake cewa?" Nan Aisar ya kwashe komai ya faɗa musu. Wani sabon tashin hankali ne ya ziyarci Abba da Mami. Kenan Hanifa bata faɗa musu gaskiyan abin da ya faru ba, lallai Haidar bai ga komai a rayuwa ba. A fusace Abba ya miƙe ya nufi sashin Inna. Hanifa na zaune kan dadduma da ta idar da sallar walaha. Nan Abba ya tada ita ba tare da ya ce ƙala ba, ya riƙo hannunta suka fito waje. Inna da ta ga haka, don bata taɓa ganin sa haka ba, nan ta shiga bin bayansa tana tambayar lafiya. Hanifa kam ta ma rasa ta cewa, sai bin Abba da kallo kawai take yi yadda ta ga fuskarsa babu alamar walwala. Ga ƙirjinta da yake faman lugude. Abba bai tsaya ko ina ba sai cikin falonsa. Haidar ya shiga nuna mata yana tambayar ta, "Kin san wannan?" Aikan Abba ya gama rufe baki ta shiga juya baya, ta shiga ɓuya a bayan Abba tana faɗin, "It was him, Abba. Shine Abba, shine mutumin da ya raba ni da mijina, farin cikin rayuwata." Tunaninta ɗaya, kar dai Aisar ya faɗi abin da Haidar ya mata. Nan ta shiga faɗin, "Abba, kar ku yarda da abin da yake faɗa, ƙarya ya shirya muku." Tsawon da Abba ya daka mata ya sa ta nutsuwa, ta shige bayan Momi da gudu tana mai yin hawaye. Inna dai sai kallon ikon Allah take, ta kalli wannan ta kalli wancan. Abba ya dubi Aisar ya ce, "Maimaita abin da ka faɗi ɗazun nan." Aisar bai canza komai bai faɗi, sannan ya ce, "Amma wallahi ban yi niyyar cutar da ita ba tun a can. Kuma wallahi Haidar bai yi haka da wata manufa da wani mummunan nufi ba. Dan Allah ku yafe masa. Hanifa, ni ma ki yafe min, don Allah ku tausaya wa Haidar ko don halin da yake ciki. Na tabbata haƙƙinku ne ke bibiyar Haidar." Banda kuka babu abin da Hanifa ke yi, Inna kuwa sai rabka salati take. Mami kwankwantar da Hanifa ta yi kan cinyarta tana rarrashinta. Can Cikin tsantsan ɓacin rai Abba ya ce, "Tashi ka fice min a gida, you crowd, you coward, get out before I lose control." Jiki a sanyaye Aisar ya miƙe. Hanifa ta sauko ƙasa ta kama kafar Aida, ta kama kafar Abba tana faɗin, "Abba, don Allah ka ceci rayuwata, ka amince mu je na ga Yaya Haidar, don Allah Abba, Abba, kar ka bari su raba ni da shi. Please Abba." Kuka mai tsuma rai ya kubce mata. Fitan da Abba bai yi ba kenan ya juya ya haye samansa. A sittin Hanifa ta miƙe ta bi bayan Aisar har ya fice harabar gidan, ta ƙwala masa kira. Juyowa ya ga tana faman kuka shararan shararan. Cikin kukan take faɗin, "Ka faɗa min wani hali Yaya Haidar kike ciki. Ka faɗa min please, Aisar." Sosai Aisar ya tausaya mata. Girgiza kai yayi kafin ya ce, "Ki kwantar da hankalinki Hanifa. Everything is gonna be alright insha Allah. Ni na sani wani ne ya ƙulla wannan sharri wa Haidar, amma insha Allah we will not get away with it, whoever he is." Hanifa ta share hawaye idanuwanta ta ce, "Yaushe ne shari'a?" Aisar ya ce, "Saura wata 1 da sati 3. Kuma idan har Haidar bai bada haɗin kai ya bari aka ɗaukar masa lauya ba, komai na iya faruwa. Idan ya kuma amsa laifinsa a gaban alƙali, there is nothing we can do." Toshe bakinta ta yi sanda da wani sabon kuka ya kubce mata. Sosai ta bawa Aisar tausayi ya ce, "Ni zan wuce, amma insha Allah ba zan taɓa gajiyawa ba wajen ganin Haidar ya zama free." Daga haka Aisar ya nufi gate ya fice daga gidan. Hanifa kam dirshan ta zauna a wajen ta ci gaba da rusa kuka. Tun daga wannan rana kullum tana rubuta sauran kwanakin da suka rage a shiga kotu. Hankalinta kullum ƙara tashi yake. Gaba ɗaya sun duƙufa wajen addu'a. Yau ta kama sauran sati 3 cif a shiga kotu. Idan ka ga Hanifa, za ka zata ita ce za a yanke wa wannan hukuncin. Tana zaune tana kallon hotonsa. Sumi ta turo ƙofar ta shigo. Dawowarta kenan daga exam. Ta tarar Hani na aikin abu ɗaya, kuka. Ajiye jakanta ta yi bisa hannun kujera, ta ƙaraso gami da dafa ta. Ta soma faɗin, "Ki yi haƙuri Hanifa, duk tsanani na tare da sauƙi. Allah zai kawo mana ɗauki." Hanifa ta ɗago idanuwanta da suka jike da hawaye ta soma faɗin, "Why Sumi? Why all this? Ina son shi Sumi, with all my heart and all my soul. Wallahi ina son Yaya Haidar, ba zan iya jure rashin sa ba." Kuka mai ƙarfi ya kubce mata. Rungume ta Sumi ta suka shiga rera kukansu a tare. "Together we will go through this horror tragedy. I'm here for you, sister," Sumi ta faɗi cikin kuka.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.